وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 13 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku, a wannan shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda mai gabatarwa ya shaida muku, ba a fayyace wata matashiyar magana da zan yi magana a kai ba. Wato ni ne bisa ga zaɓi zan ga me ya dace in yi magana a kai. Irin wannan faɗakarwar ta fi kowace wahala, duk da cewa abu ne mai wahala sai da ka zo waje a ce yi magana akan kaza. To amma duk da haka ni a wurina ya fi wahala kuma a ce yi magana akan abin da ka ga dama. Wato kenan yanzu kawai sai abin da kwakwalwata ta iya tunowa cikin abin da zan faɗa. Ba ni da wani rubutaccen abu, ba a shata mun filin da aka ce a cikinsa zan yi sukuwa ba. Yayan uwa, saninmu ne cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya turo shi domin ya zanto shi ne annabin ƙarshen zamani. Hikimar Allah ta gudana wajen turo annabawa zuwa ga garuruka daban-daban ko zuwa ƙabilu daban-daban, kowane annabi zuwa ga gari ko wani adadi na garuruka taƙaitattu, zuwa ga ƙabila ko wani adadi na ƙabilu taƙaitattu. Wannan ita ce sunnar Allah wajen turo annabawa, kamar yadda ya turo annabi Hudu alaihi salam zuwa ga Adawa. Ad kabila ce guda ɗaya. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum illa muftarun. Kamar kuma yadda Allah ya turo Annabi Salihu alaihi salam zuwa ga Samudawa, wanda kabilar Samud ɗaya ɗayan kabila ce, aka turo Annabi Salihu zuwa gare su su kaɗai ba tare da ƙari ba. Wa ila samuda akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kamar kuma yadda Allah ya tura annabi Shu'aib alaihi salam zuwa ga Madiyana. Madiyan gari ne guda ɗaya, ba wani adadi na garuruka ba, ba wata shatin ƙasa mai faɗi ba. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azab yawmin muhit. Amma da Allah ya tashi turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai masa iyaka ba ta fuskar faɗin ƙasa, ya turo shi zuwa ga duk duniya, kamar yadda bai masa iyaka ba ta fuskar adadin ƙabilu, kamar a ce an turo shi zuwa ga Larabawa, ya turo shi zuwa ga dukkan jinsin mutane, kai ya turo shi zuwa ga jinsin mutum da na aljan gaba ɗaya. Dukkan wani bil adama, fari ko baki, kowace nahiya yake a duniya, an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Dukkan wani aljan an turo manzon Allah ne zuwa gare shi. Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai domin ka zanto zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya, kana mai bushara da gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, kana mai gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga waɗanda suka saba. Sannan ba mu turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan alam, ga dukkan duniya gaba ɗaya. Wannan shi ya mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin shugaban annabawa gaba ɗaya, tunda su an yi musu iyakoki zuwa ga inda aka turo su, shi ko ba a yi masa iyaka ba.
An shata musu faɗin ƙasa da za su je su isar da aiki, shi ko ba a yi masa iyaka ba zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Kuma saninmu ne cewa ita kanta annabtaka zaɓi ne na Allah. Allah ne yake zaɓar wanda ya so don ya sa shi annabi. Allah ne yake zaɓar wanda ya ga dama don ya meshe shi manzo. Yace Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin ina ya dace ya sanya manzancinsa ko aikensa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓar wanda ya so a cikin mutane dan ya mayar da su manzanni, kamar yadda shi ke zaɓar wanda ya so cikin mala'iku dan ya mayar da su su zanto manzanninsa, jakadu ‘yan aikensa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda wannan matsayi da yake da shi, sai ya zanto girman haƙƙinsa a kan mutanensa shine mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah. Akwai dangi na haƙƙoƙi da suka rataya a wuyan kowane mummuni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinsa na mummuni ana buƙatar ya tabbatar ya sauke wannan haƙƙi da Allah ya rataya a wuyansa. Haƙƙi na farko, haƙƙin imani da shi. Yin imani da manzon Allah a matsayinsa na cewa ɗan aike ne na Allah. Allah ya turo shi zuwa ga dukkan mutane da wannan gamamman saƙo zuwa ga dukkan duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa imani da shi da imani da manzon Allah ɗin a wani kaso na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda ya haɗa yi masa ɗa'a da yin ɗa'a ga manzon Allah a wani kaso na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. Kalmar aminu billahi wa rasulihi umarni ne na ku yi imani da Allah, sannan kuma ku yi imani da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kenan ya zama tilas yin imani da shi. Yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nufin al'amura kamar haka. Abu na farko, yi masa da'a cikin duk abin da ya yi umarni da shi. Abu na biyu, gaskata dukkan abin da ya ba da na labari. Abu na uku, hannuwa daga dukkan abin da ya hana. Abu na huɗu, kada ka yadda ka bauta wa Allah da wani tsari na ibada wanda ba shi manzan Allah ya zo da shi ba. Dukkan mutumin da ya tabbatar da ababen nan guda huɗu, to ya tabbatar da imani da manzan Allah bisa ga hanyar da ta dace. Dukkan mutumin da aka samu cikas akan ɗaya cikin al'amuran nan guda huɗu, imaninsa ya zama tawayayye da kusashe na ƙasashen imani, bai zama cikakken imani da manzan Allah ba. Gaskata shi cikin dukkan labarin da ya bayar, irin wanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma ko waɗanda a cikin hadisi kawai suka tabbata a matsayin labarai na mutan da da manzan Allah ya faɗa. Cikin Alkur'ani ga kissar Adawa, ga ta Samudawa, ga ta Annabi Nuhu da jama'arsa, ga ta Annabi Musa da dan uwansa Harun a waje ɗaya, Fir'auna da jama'a a gefe guda. Annabi Musa da Harun a waje ɗaya, Banu Isra'ilawa ɗaya gefen. Dukkan waɗannan kissoshi Allah ya ambace su cikin Alkur'ani, ya kasa su a cikin surori daban-daban. Kamar suratul A'raf ta ambaci wani kaso na waɗannan kissoshi, haka kuma suratul Yunus, haka suratul Shu'ara, haka suratul Taha. Duk waɗannan labarai ne waɗanda ababan sun faru in reality, ba wai tsarawa ba ne ko rubutawar marubuci ya ƙirƙiri labari ya rubuta a matsayin Nobel don a karanta a ɗauke wa kai kewa. A'a, haqa'iq ne tarihiyya, tabbatattun abubuwa ne sun faru a tarihi, sun faru, Allah ya kawo su don ya kasance sun ƙari ɗan adam a rayuwarsa ta yau, domin tarihi shine maduban rayuwar ɗan adam. Ya ga mutumin da ya kirki a da da irin sakamakonsa don ya kwaikwaye shi, Ya ga mutumin da ya munana a da, ya ga mummunan sakamakon da ya ci karo da shi dan ya kauce wa irin wannan hanyar. Shi yasa Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hakika a cikin labarin mutan da akwai wa'azi, akwai jan hankali, akwai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ibratun li ulil albab. Allah ce ma kana hadisan yuftara, ba labari ba ne da aka kago irin yadda marubuci zai tsaya ya rubuta katon Nobel mai shafi 500 kuma labarin bai faru ba. Ya yi masa mazaje har da rigima, har da zuwa kotu, har da kashe wani ko ɗaure wani, kuma duk abin bai faru ba. Tsawaye ya saƙa. Alƙur'ani ba haka yake ba. In kada an ce adawa to an yi su a tarihi, samudawa an yi su a tarihi, ba wasan kwaikwayo ba ne. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Haka takaitattun labarai da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi irin wanda alqur'ani bai zo da su ba, dukkanin su wajibi ne gaskata manzon Allah a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin mutane guda uku waɗanda suka yi tafiya, fakewa ta kama su zuwa ga shiga kogon dutse don su fake daga ruwa ko iska da ya taso. Sai wani mulmulallen dutse daga sama ya gangaro ya toshe kogon wannan dutsen, wanda ko mutum 100 ba za su iya ture shi ba, ballantana su mutum uku kaɗai a cikin kogon dutse a daji inda babu kowa daga su sai mahalicinsu. Suka yi shawara suka ce da junansu, ba abin da za mu yi sai dai kowa ya roƙi Allah da wani sahihin aiki na gari da ya yi, ya yi kamun kafa tsakanin shi da Allah, ya roƙi Allah albarkacin wannan aikin ko Allah ya fitar da mu daga abin da muke ciki. Ɗaya daga cikinsu ya roƙi Allah da biyayyar da yawa mahaifansa. Yace ya Ubangiji, na daga cikin biyayyata ba na fara cin abinci na kowane lokaci cikin lokuta guda uku har sai in na kawo mahaifana sun ci sannan ni in tunawa daga baya. Wata rana na tafi neman abincin dabbobi, sai tafiya ta yi tafiya ban nemo abin a kusa ba har dare yayi. Yayin da na dawo na zo da daddare, na tatso nonon raƙumi da shi nake baiwa mahaifana a matsayin abincinsu. Na zo sai na tarar sun yi barci. In tayar da su ina ganin ban yi ladabi ba. In je in ci abincin ni da iyalina kuma ina ganin cewa na fifita kaina da ‘ya'yana akan iyayena. Ya riƙe abincin a kansa, ga iyayensa suna barci, ga yara suna masa kuka, ya ƙi ba su har sai da mahaifansa suka farka daga barci ya ba su. Da suka sha ko suka ci, sannan ya zo ya baiwa iyalansa. Ya ce ya Ubangiji, na yi wannan dan biyayya gare ka. In har ka karɓi wannan aiki da na yi, ka fitar da mu daga cikin kangin da muke ciki. Sai kogon dutse kawai sai ga ya dan buɗe haka yadda zaka iya leƙo waje, amma ko kanka ba zai iya fitowa ba. Shi kuma na biyu ya tashi ya ce ya Ubangiji, ni na kasance ina da wata ‘yar baffana da babana da babanta wa da kani suke, tana cikin mafiya kyawu a matan zamaninmu, a matan zamaninta, a sa'anninta. Na so ta, na neme ta don aikata alfasha da ita, ta ƙiyarda. Wata rana yau da gobe ta kama ta, ta shiga cikin wata rayuwa ta kunci, ta samu kanta irin cikin critical condition, sai ta zo wajen ɗan uwanta tana neman ya taimake ta. Yace ba zan taimake ki ba har sai kin yadda na aikata alfasha da ke. Ta ki ta tafi, wahala ta sa dole ta dawo, ba dan zaɓin ta ba ne ta fada cikin zina. Ta amince, ta ce ya bata da abin da zai bata, yayi abin da zai yi. Saka ke banta a wurin da babu kowa daga shi sai ita, babu abin da ya rage sai ya auka kanta. Sai ta ce ya Abdullah, ittaqillah wala tafudda al-khatama illa bi haqqihi. Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka sanya zobe a ɗan yatsanka sai in ka biya haƙƙinsa. Abin nufi, Kar ka yadda ka sadu da matar da baka biya sadakinta ba, aure bai gudana tsakaninsu ba. Yace sai tsoron Allah ya kama ni, dan jin tsoron Allah sai na tashi na barta, abinda ta nema na ɗauko na bata na ce ta yi tafiyarta. Yace ya Ubangiji, na yi wannan dan jin tsoron ka, in har ka karɓi wannan abin da ne ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai kogon dutse ya ƙara buɗewa gurgudan yadda ka iya leƙowa kanka ka ga me ke waje, amma kuma jikinka gaba ɗaya ba zai iya fitowa ba. Ya rage saura mutum ɗaya kenan, dama ta a fita yanzu guda ɗaya ce. In an samu nasara to, in ba a samu nasara ba dai an ga waje, amma dai ba a fita ba. Sai ɗayan da ƙarshe ya tashi, shi kuma ya roƙi Allah da riƙon amanarsa. Yace ya Ubangiji, na ɗauki leburori don su yi mun aiki a gonata, muka yi yarjejeniya da su kan abin da zan biya su, suka yi aiki, kowa na bashi ladansa, sai mutum ɗaya ne ya tafi bai karɓi nashi ladan ba. Na neme shi ban same shi ba, sai na riƙe wannan kuɗi ina gudanar masa da su, har na sai tinkiya ta haihu, in kama in sayar in sai wannan jinsi na dabbobi, har sai da ya kasance an samu katon fili cike da tumaki da awaki da raƙuma, duk daga waccan tinkiya guda ɗaya ta farko da ya saya daga kuɗin leburancinsa. Har sai da aka daɗe wani lokaci ya mamanta, sannan sai ga wannan lebura ya dawo bayan shekaru, ya ce ni ne ne maka aiki a lokaci da kaza da kaza, ban karɓi ladana mana tafi, wato fatara mai tada tsohon bashi, yau na dawo don in zo in karɓi kayana. Ya yi masa bayani ya shaida shi, sai ce to kaga wannan garken na tumaki da awaki da raƙuma da dukkan abin da ka gani na mallakar ka ne, ko ka tafi shine ladanka. Ya ce kaga da Allah ni cewa ne ka bani haƙƙina in tafi, karka tsokane ni, me sai ka min izgili? Yace a dukiyar ka ce bisa ga haƙiƙa, gudanar maka da na ita na yi har ta hawa hawa ta kai wannan matsayin. Bawan Allah nan ya ɗaga sanda ya kora dabbobin nan gaba ɗaya ya tafi da su, ko ladan kiwo bai bashi ba. Yace ya Ubangiji, na yi wannan riƙe amana saboda kai, in har halin nan da na yi abu ne abin soyawa a wurinka ka karɓa, to a sanadiyyar ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Manzo Allah ce fanfarajat sakhara wa kharaju yamshun. Sai kawai wannan katon mulmulallen dutse kawai ya daga ya buɗe ƙofa, suka fito suka yi tafiye su. Kaga wannan ba kissa bace qur'aniyya, kissa ce hadisiyya. Babu wata aya da zaka samu wannan kissar a cikin Alqur'ani mai girma, amma manzon Allah ya ba da labari na wani abu da ya faru a da. Wannan dole ka gaskata manzon Allah akan wannan, dan inda abun bai faru ba zai faɗa ba, duk da cewa bai zo a zamanin da aka yi abun ba. Haka kissar da manzon Allah ya bayar ta wani mutum yana tafiya a cikin daji, sai ga girgije ya taso za a yi ruwan sama. Sai ya ji a cikin girgijen ana cewa iski hadiqata fulan, iski hadiqata fulan, shayar da gonar wane, shayar da gonar wane. Yace kawai sai aka goce da ruwan sama, ruwa ya ta sauka a dajin Allah inda babu wata gona daga duwatsu sai itace. Yaje ya fake a wani wuri har sai da aka kafi, sai fito kama hanya yana tafiya. Sai ga ruwan nan da yake gangarowa daga kan dutse yana bin wata magudanar ruwa guda ɗaya, yake ta bin wannan magudanar ruwa har aka wuce inda dajin yake, aka je wani wuri inda can ba a yi ruwan ba, amma ruwan da ya sauka a dajin nan da kan duwatsu ya gangaro ya bota magudanar ruwa, ya fita can ya sami inda gonaki suke. Kawai sai ga wani bawan Allah da fatanyarsa yana gyarawa ruwan hanya yana shiga cikin lambunsa. Shiga nan ya shiga nan, sai ya tambaye shi me sunanka? Yace kai ko me naka na tambaye suna? Ce a'a ka faɗa me sunanka. Yace wani. Sai ji shine wannan mutumin da aka faɗa ambata a cikin girgije.
Sai zan tambaye ka tsakani da Allah, me kake yi wannan abin da kake noma, me kake da shi? Yace duk abin da zan noma a kowace shekara ina kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya in an je don amfanin gida ni da iyalina. Kashi ɗaya in ajiye don shi zan sake shukawa shekara mai zuwa. Kashi ɗaya kuma in baiwa talakawa mabukata. Duk shekara haka nake yi. Sai ce to ka ji abin da naji a cikin girgije, lalle wannan aikin da kake yi na taimakon bayan Allah shi yasa aka saukar da girgije dan a yi ruwa kawai gonarka ta samu ba dan wani ba. To kaga wannan ma kissa ce hadisiya, maza Allah ya faɗi cikin hadisi, ba Qur'ani ne ya zo da ita ba. Da daidaikun kissoshi masu tarin yawa na mutanen da suka faru a wani gari. Mutumin da ya kashe mutumin nan da ya kashe mutum 99, kuma daga baya yayi nadama ya nemi tuba, ya ce yana son ya tuba, sai aka kai shi wajen wani rahib. Rahib wani mutum mai tsoron Allah, ba mai ilimi ba, yana tsoron Allah bisa ga jahilci. Aka ce in kana so ka tuba je ka nemi shawaran wancan mutumin. Sai je ya same shi, ce ni na kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya, halli min tauba, in na tuba Allah zai karɓa? Yace ɗari ba ɗaya, ai babu yadda za Allah ya karɓi tubanka. Yace ba za ka karɓi tuba ba? Yace eh. Sai kama shi sai ya yanka shi, ya cika na 100 da shi. Daga baya kuma dai ya sake yin nadama, har yanzu dai na neman shin akwai yiwuwar tuba. Fadulla ala alim ko fadulla ala habrin min al ahbar, sai aka nuna masa wani malami. Kaga bambanci tsakanin ilimi da jahilci. Ko da ya samu wannan malami ya ce ni ne na kashe mutum kaza, sai idan na tuba Allah zai karɓa? Sai ke manya hulu bainaka wa bainat tauba, waye sai shiga tsakaninka da tuba? In ka tuba Allah zai karɓa. Sai dai shawarar da nake baka, inda gaske ne zaka tuba, kana son tubanka ta zama ta gaske, to kar ka zauna a wannan garin idan ka tuba, don a wannan gari akwai rinjayen masu aikin sabo. Je ka gari kaza ka yi hijira, akwai bayi masu yawa masu ibada, mutanen kirki. Sai ya zanto cewa ko ka tuba ba za ka koma ba dan ka je ka hadu da mutanen kirki. Amma ko ka tuba daga sabo, yan akwai abokananka masu sabo, sai wani ya mayar da kai ruwa. Haka ɗabi'ar mutane suke. Sai kama hanya ya tafe shi a kan iyakar ƙasa, ya bar nan bai kai can wurin ba, sai Allah ya kaddara masa mutuwa. Sai ga mala'ikun azaba sun sauka, ga mala'ikun rahama sun sauka, kowanne suna cewa namu ne, wannan suna cewa namu ne. Mala'ikun azaba suka ce mutumin da ya kace rayuka 100. Mala'ikun rahama suka ce ai ya tuba, gashi ma har zai hijira. Suna wannan tattauna da juna, sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce je kai musu alƙalanci. Da ya zo shi wannan mala'ika sai ya ce to tun daga shi ya faɗi ya mutu akan iyakar ƙasa, ku samu wani tape ku auna ku ga ɓangaren jikinsa kaso mafi yawa a wace ƙasa yake. In kaso mafi yawa yana ƙasar masu aikin ɗa'a, to Allah ya karɓi tubansa kenan. In kaso mafi yawa yana ƙasar masu aikin sabo, to ba karɓi tubansa ba kenan. Aka zo aunawa, Ubangiji ta'ala ya umarni ga ƙasa ta can ɓangaren ta tsuke, ta can ɓangaren ta buɗe, sai ya kasance ɓangaren garin da yake da da'a nan tsagen jikinsa ya fi yawa. Sai mala'ikun rahama suka karɓi ransa, kawai suka tafi da shi. Fi illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, innal abrara lafi na'im, qala al-ara'iki yanzuruna ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im. Kaga wannan ba kissa ce hadisiya ba, Qur'ani ya kawo wannan kissar ba, amma hadisi ne sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin nufi dai, wajibi ne mutum ya gaskata manzon Allah cikin dukkan labarin da ya bayar, ko labarin da ya wuce da ko wanda zai zo nan gaba. Yanzu wannan duk labarin da ya wuce ne a da, labarai cikin abin da zai zo nan gaba, irin abin da zai faru ranar tashin kiyama, irin abin da zai faru ga dan adam cikin kabari bayan mutuwarsa, duk waɗannan labarai ne. To wajibi ne gaskata manzon Allah a cikin su.
Kada ya kasance mutum ya ƙaryata manzon Allah cikin abin da ya faɗa, dan kawai shi yana ganin abin ya ci karo da hankalinsa. Yanzu manzon Allah ya ba da labarin za a yi tambayoyi cikin kabari, sannan kuma za a yi wa mutum ni'ima in ya cancanta a yi masa, ko a yi masa azaba in ya dace cikin waɗanda za a yi wa azaba. Waɗansu sai suka ƙaryata, suka ce su ba su yadda ba, dan kabari faɗinsa kamar ɗani ɗaya, yaushe za a ce wannan wuri ɗan tsugu ko har mala'ikan mutuwa ya shiga ciki, kuma an ce mala'iku ƙarfi ne manya-manya. Kaga ne shi sai kwatanta abin da hankalinsa. Kuma ta yaya za a yi wa mutum azaba a nan, ta yaya za a yi masa rahama a nan wurin, a cikin wannan ramin ɗan kankani, wurin da oxygen ma baya shiga, ba haske ba komai, ina maganar ni'ima ko azaba? Kaga nan duk sun kwatanta da hankulansu. To ita kuma shari'a ya so da dama takan sabawa abin da ya shafi tunanin ɗan adam, ba ta kawo abin da zai saba dukkan hankula, amma takan saba waɗansu hankula da suke da ƙarancin tunani. Dukkan mutumin da na'urar tunaninsa mai cin gajeren zango ce, babu mamaki shari'a ta saba masa. Amma dukkan mutumin da na'urarsa ta tunani tana cin dogon zango, tunani mai kyau baya cin karo da lafiyayyen nassi na shari'a. Amma su sai suka ce su ba su yarda ba. Malamai da suka tashi ba su ansa suka ce ko abin da kuke cewa a yanzu kila in an tona kabari ba za a ga wuta ba, ga ta tana ci da garwashinta, ba kuma za a buɗe a ji wani sanyi da damshi ba. A abin da ya shafi bayan mutuwa hukuncinsa ya sha bamban na abin da ke kafin mutuwa. Kafin mutuwa waɗannan waɗansu hukunce-hukunce da na daban, bayan mutuwa kuma waɗansu hukunce-hukunce da na daban. Kafin mutuwa ababe ne da zaka iya riskar su ta hanyar gani da hange da lalubawa da taɓawa, saboda kana cikin rayuwa wadda komai nata yana iya yiwa ne materially haka. Amma bayan mutuwa kuma duk waɗannan al'amura ne na gaibu, ba ka da mahangar da zaka gano sai dai idan nassi ya faɗa dole ka gaskata ko da ya ci karo da tunaninka. Har suka ce shi ɗan adam alaƙar ruhinsa da gangan jikinsa alaƙa ce guda biyar, kowace daban take da ‘yar uwarta. Akwai alaƙar rai da gangan jiki lokacin da ɗan adam ke ciki a matsayin jariri, kaga ta sha bamban da alaƙar rai da gangan jiki da kake a nan duniya bayan an haife ka. Dan a nan duniya kana ci ta baka ka fitar ta dubura, amma a cikin cikin mahaifiya kuwa lokacin da mutum yake a matsayin jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba ta baka yake ci ba, sannan ba ta dubura yake fitarwa ba, amma kuma yana ci yana sha ta hanyar wani bututu na cibiya da Allah ke tatso abin da jikinka ke buƙata daga jikin abin da mahaifiya ta ci don a sa a jikinka har tsawon watannin da za ka yi. Tun lokacin da aka busa maka rai ka fara motsi a ciki an san kana da rai, amma ba wanda ya taɓa tunanin to a huda cikin mahaifiya a rinka miƙa ma ruwa kana sha ko a miƙa ma madara ko Cerelac ko Golden Moon dan ka sha, ba wanda ya taɓa tunanin wannan. Saboda akwai wata hanya da Allah yake isar maka da al'amura. Bayan an haife ka, waccan hanyar ta cikin ciki kuma ta riga ta ƙare. Da haka farko abin da ungozo ma za ta fara yi bayan ta cire maka rigar nan sai ta yanke mai cibiya, dan yanzu kuma za ka ci da baka ka fitar ta dubura lokacin sa yayi. Amma kai din duk kai ne dan adam kuma. To lokacin da kake duniya kuma a farke ba a bacci ba, alaƙar rai da gangan jiki ta sha bamban da alaƙar rai da gangan jiki bayan barci ya ɗauke ka. Don lokacin da barci ya ɗauke ka kana nan mana zaune da kai, za ka farka daga barci ka ce mana a cikin barcinka barayi sun biyo ka a guji ka sha da kyar, kana cikin tafiya kai tuntuɓe ka faɗi, har kai gulando kafarka tana jini, ka je tsallaka wani kogi ka faɗa da kyar ka sha. Kuma muna nan muna ganin ka kana bacci. Idan ka tashi ka ba mu labari, za mu karita ko za mu gaskata? Za mu gaskata, tare da cewa ba mu ganka kana gudu ba, da ka faɗa ruwa baka fallasa mana ruwan ba, ba wata kura da ta shafe mu, amma kuma mun san alaƙar ruhi da gangan jiki lokacin kana barci ba ita ce ta farke ba. Yaya ba na iya ganin wannan kuma na yadda da shi, sai yanzu in ke yadda da abin da zai zo bayan kabari.
A farke mutum ya yi mafarki an naɗa shi sarkin garin su, ya tashi ya gashi akan shi faɗa sai da barci. A farke mafarkin yana da kuɗaɗe da gidaje, ya tashi baya da kokobo. Ba kuma zai ce ai lallai ɗazun nan ina da barci ne mai kuɗi ba ne, bari in je in sai mota. Ya san baya da kokobo, kuma ya san wanda shi ne gaske. Wancan ɗin kuma ba iya karatawa ya faru. Amma wancan hukuncin daban da wannan hukuncin na ana farke. Alaka ta huɗu fa ita ce alaka ta bayan mutuwa kafin a tashi kiyama, abin da ke kira alhayatul barzakhiyya, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu. Wannan alakar ita ma abin da zai faru na ni'ima ko azaba, sai dai abin da manzon Allah ya faɗa ta hanyar wahayi ka gaskata shi, amma baka da ikon ka gano abin yaya yake, irin yadda baka iya shiga cikin barcin mai barci ka ga me yake ciki, me ya gani dan kai sharing da shi cikin abin da ya gani, ko ni'imar da ya samu ko wahalar da ya sha. Amma kuma idan ya farka faɗa ma dole ka yadda. To daga nan alaka ta ƙarshe ta biyar ita ce alaƙar rai da gangan jiki bayan an busa ƙaho an tashi ranar tashin kiyama. Wannan ita ce akmalul alaqat, mafi ƙarfin alaƙa da ke tsakanin ruhi da gangan jiki, shi yasa mutuwa ba ta biyo bayanta. To kaga wannan ma duk abin da zai faru a can a yanzu baka iya ganowa sai dai me abin da Alqur'ani ya faɗa maka. Ya ce akwai aljanna da ni'ima, fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Dole ka yadda akwai aljanna, akwai ni'ima, akwai yan itace makusanta da ƙasa, za a ciya da mutane ku ci ku sha, tare da cewa baka ce ai ban ga abun ba, ni kuma ina da imani da abin da na gani ne. Kuma a baka labarin akwai wuta akwai azaba, kuma dole ka yadda. To da haka dai ya uwa a nan gurin gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa na labari, ko wanda ya dace da tunaninka ko wanda bai dace ba, gaskata shi ɗaya ne daga cikin yin imani da shi. Idan da za ka ƙiyarda da labarin da ya bayar bayan ya tabbata ta hanyar da malaman hadisi ke bi su bi diddigin hadisi su tabbatar da shi, kai kuma ya ci karo da kwakwalwarka kace baka yarda da shi ba, ka rusa imaninka da manzon Allah. Dole ka gaskata shi cikin abin da ya zo da shi. To daga nan sai umarninsa, duk abin da ya umarni kuma dole ka kwatanta umarninsa, tunda Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku karɓa, dole ku bi umarninsa. Sannan abin da ya hane ku kuma dole ka hannu, shine wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan ba za ka bautawa Allah ba sai da hanyar da manzon Allah ya zo da ita. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Waɗannan ababe guda huɗu su ne imani da manzon Allah. Da zaran an samu cikas a ɗaya daga ciki, mutum ya rushe imaninsa da manzon Allah. Kaga ashe imani da manzon Allah ba da'awar baka bace ba. Waɗannan ababe guda huɗu sai sun tabbata kafin ka zama lalle ka imani da manzon Allah. Kuma shine mafi girman haƙƙi da manzon Allah ke da shi a kanka. Sannan wajibi ne kai imani, yana daga cikin haƙƙin manzon Allah a kanka, wajibi ne ka yadda cewa shari'arsa cikakkiya ce, ba ta buƙatar ƙarashin mai ƙarashi, ba wani wanda zai ƙarasa. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da aka cika. Abin da aka riƙa yi a lokacin rayuwarsa kafin ya bar duniya shine addini. Duk abin da ba a fara shi ba sai da ya bar duniya ba zai taɓa zama addini ba. Dai idan ka ce zai zama addini kuma annabi bai yi shi ba a rayuwarsa, daga baya waɗansu suka kirkiro shi kuma ya zama addini, to kana nufin manzon Allah bai ƙarasa cika shari'arsa ba sai da waɗansu suka zo suka ƙarasa masa. Bayan ko Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tun a hajin bankwana da manzon Allah yi, yana filin Arfa wannan aya ta sauka kafin ma ya koma Madina. Bayan saukar wannan aya ba wani sabon halal ko sabon haram da ya sauka. Bayan saukar wannan aya ba wani sabon umarni da ya ƙara zuwa cewa ku yi kaza ko ku bar kaza. Ayar da ta zo ta ƙarshe da ita aka kulle saukar da Alƙur'ani, ita ta jaddada abin da dama ya riga ya wuce ne, ba sabo ta kawo ba. Shi da tunatar da mutane aqida da ranar tashin kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce ƙarshen abin da ya sauka a cikin Alƙur'ani, bayan ta kuma ko harafi ɗaya bai ƙara sauka ba har annabi ya bar duniya. To kaga idan ka ɗauka ga wani abu annabi bai yi shi ba amma kuma daidai da yinsa, abin da kake nufi Ga wani daidai annabi ya manta lokacin da yake isarwa jama'a bai isar da shi ba, har sai kai daga baya ka gano ko wani ya gano maka kuma ka yadda da shi. Wato haƙƙi ne na manzan Allah akan mu mu yadda cewa shari'arsa cikakkiya ce, kuma an dare kafin ya bar duniya. Da haka babu wani abu da za a kawo daga baya wanda bai yi shi ba kuma ya zama shari'a din. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikar bayin Allah, mafi falalar bayin Allah. Ubangiji ta'ala ya keɓance shi da keɓaɓɓun al'amuran da annabawa babu shi tarayya da shi ba. Ya keɓance shi shine annabin ƙarshen zamani. Ya keɓance shi shi ya turo zuwa ga duniya gaba ɗaya, su ko duk ba a turo su zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya keɓance sa a lokacinsa shi kaɗai ne annabi, wani bai yi tarayya da shi ba. Amma Annabi Musa gashi annabi, amma dan uwansa ma Haruna kuma annabi ne, kuma da a zamani ɗaya, a gari ɗaya. Sannan kuma Annabi Ibrahim gashi annabi, kuma a daidai wannan lokacin annabi Lutu yana nan da rai, shi ma annabi ne, wannan na wani garin, wancan na wani garin. Amma manzon Allah shi kaɗai ne manzo a zamaninsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dai yana daga cikin khasa'is ɗinsa, ke bantattun al'amura na shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi littafin da ya sha bamban da sauran littattafan da suka wuce a baya. Duk littattafan da suka wuce a baya littattafai ne na shiriya, amma ba su ƙunshi gagar koyo ba, wato ba su ƙunshi mu'jiza ba, ba miracle a cikinsu. Qur'ani ne kaɗai ke da miracle, amma a Taura da Linjila ba su da miracle. Kawai dai shiriya ce, umarni da hani. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Haka wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur. Akwai haske a cikin su, akwai shiriya. To amma alqur'ani bayan shi kansa sunansa haske, ba wai a cikin sa akwai haske ba, dan a cikin at-taura ce fiha hudan wa nur, a cikin ta akwai haske da shiriya. Shi qur'ani gaba ɗaya shine haske. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi imani da hasken da muka saukar. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ko mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangiji, ko mun saukar muku da haske mabayyani. Shi Qur'ani gaba ɗaya shine hasken. At-Taura da Linjila ba su ne mu'jizar annabawan da suka zo da shi ba. At-Taura littafi ne na shari'a na Annabi Musa, amma mu'jizar sa sanda. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Fa alqa asahu fa idza hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Isa littafin sa na shari'a shine Linjila, amma mu'jizar sa shine ibra'ul akmah wal abras wa ihya'il mauta bi idnillah wa inba'un nas bima ya'kulun wa ma yadakhiruna fi buyutihim. Wannan ita ce mu'jizar sa, rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da makaho da izinin Ubangiji. Ka zo majalisinsa ya baka labarin me ka ci kafin ka zo a gida ko me ya rage a sto ɗinka. Duk wannan mu'jiza ce. Kaga mu'jiza daban, littafin daban. Amma alqur'ani shine littafin kuma shine mu'jizar. Mu'jizar ba wani abu ba ne wajen alqur'ani din, shi qur'anin kansa mu'jiza ne. Sannan kuma littafi na shari'a, shi ya ƙunshi shika-shikan imani, shi ya ƙunshi sallah, ya ƙunshi zakka, ya ƙunshi azumi, ya ƙunshi aikin haji, duk ayoyinsa sun nuna haka. Shi ya ƙunshi kasuwanci, ya ƙunshi leburanci ƙarƙashin kamfanoni masu zaman kansu ko ƙarƙashin mutum ɗaya. Duk alkur'ani ya ƙunshi wannan. Shi ya ƙunshi aure, shi ya ƙunshi saki, shi ya ƙunshi zaman maƙwabtaka, duk ayoyi sun ce haka. Shika-shikan imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga shika-shikan imani kenan. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Shi ya ƙunshi sallah da dukkan abin da ke cikinta, sallar zaman lafiya, sallar ana cikin tsoro, duk Qur'ani ya kunsa. Sallar ana zaman lafiya ga lokacinta, Kuma ga wajibi na tsara lokacin ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Hanyar tsoro, sallar tsoro, wa idza kunta fihim fa qamta lahum as-salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal yakuzu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. هزوا كرشان آية. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Maganar zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Suwa za a ba? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabili fariidatan min Allah. Kuma shi ya ƙunshi azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuma shi ya ƙunshi aikin hajji da umara, wa timmul Hajj wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Hatta sa'ayi, inna safa wal marwa min sha'airillah. Hatta dawafi, thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil bait al atiq. Da hukuncin aikin hajjin, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Shi ya ƙunshi aure, fankihu ma taba lakum. Wannan in kai zaka yi auren, in kuma an zo wajen ka kai ne zaka aurar, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Shi ya ƙunshi kasuwanci, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Idza nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Shi ya ƙunshi kuma saki, idan ana cikin aure saki ya zo, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shi ya ƙunshi idda wadda aka sake ta, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kaga shine littafin shiriyar gaba ɗaya. Shi ya ƙunshi jihadi dan kare mutuncin al'umma, dan kar mutane su zama kaskantattu. Udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Shi ya ƙunshi hatta leburanci da dako. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Nan hadda dako da leburanci ƙarƙashin kamfani ko mutum ɗaya duk ya shiga ciki, da yawa mutum aiki a gonarsa duk ya shiga ciki, har dako ya shiga ciki. Duk wani abin da zaka yi na yarjejeniya kai da wane kan awannin da zaka yi masa ya biya ka duk ya shiga ciki. To kuma Qur'ani shi ya zama shine miracle din manzon Allah, shine babbar mu'jiza ta manzon Allah. Duk abin da ba alqur'ani ba mu'jiza ce, amma alqur'ani ya fi shi zama babbar mu'jiza. Da haka aka cewa mutane su kawo irin su suka kasa, falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Aka kalubalanci mutane da aljanu gaba ɗaya, kullu ne tamatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace da mutane da aljanu inda za su yi taron dangi su kawo wani abu yana alqur'ani ba za su iya kawo ba, ko da sashi zai taimakawa sashi, ko da su taimakawa juna. Suka kasa. Qur'ani gaba ɗaya izu 60 ko adadin da aka saukar a wannan lokaci. Sannan aka ce to in sun kasa kawo shi duka su kawo sura 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Suka kasa kawo sura 10. Aka sassauta kalubalen, filin dagar ya dawo sura ɗaya kawai ake nufi, ku kawo sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Suka kasa kawowa tun ana zaman Makka, a daidai lokacin da Larabawa Makka suke da buƙatar su kure manzon Allah, inda suna da abin da za su kure shi da shi, amma suka kasa kawowa. Sai dai kawai ana babu launa sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwali. Inda mun ga dama ma iya kawowa, yo ku ga daman mana, wana ku ganta. Suka kasa kawowa. To da haka mu'jizar alqur'ani ita ce mafi girman mu'jiza cikin mu'jizozin manzon Allah. Duk wannan abin da ke nuna babban matsayin manzon Allah. Wa duk me nake so in ce a nan gurin? Abin da fa duk nake so in ce, Yanzu muna cikin watan Rabiul Awwal. A garuruka da dama daga cikin garurukan musulmi ana bukukuwa na zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waɗansu manyan ƙasashe na Larabawa, waɗansu ma gwamnati take shiga ta tsara bikin da yadda za a yi shi. To menene alaƙar shi wannan da imani da manzon Allah? Duk na yawancin dogon magana saboda wanda zai ji magana ta a karan fari mu ɗauka bai taɓa sanin waye Ja'far Mahmud Adam ba, bai kuma taɓa sanin alaƙar Ja'far ba ko mafuskantarsa ta addini, bai san ajin da zai ɗora shi ba cikin ajujuwan musulman Najeriya. Karan farko a tambayi Ja'far me hukuncin maulidi, in Ja'far ya ce maulidi ba daidai ba ne ba zai ce Ja'far baya son annabi. Amma bayan ya ji wannan dogon bayanin, wannan bayanin zai fito daga bakin wanda baya son annabi? Wannan bayanin rabin sa ma zai fito daga bakin wanda yake adawa da annabi ko wanda baya son annabi? Ba su yiwu ba. To shi wannan biki da ake na maulidi kamata ya a tattauna shi ne a ilmance ba tare da hayaniya ba. Amma mutane sukan ɗaukan wa kansu ra'ayin riƙau akan wani ra'ayi da suke ganin shi suke so, a madadin su tattauna a nutse. Ya bayan Allah, mu bi igiyar tarihi. Dole dai idan ga wata ibada an fara yin ta, to dole wani ya riga ka fara. Yanzu da mun basar sallah, yaushe aka fara sallah? Wanda suka goyi bayan maulidi tun a karni na shida ko na wani abu makamancin haka sun yi da cewa biɗa ne, amma abin da suke cewa biɗa ce mai kyau. Bene su Suyuɗi sun yi da biɗa ce, amma abin da suke cewa biɗa ce mai kyau. To kuma kaga wannan sai mu koma wata kotun ta daban, tunda kun yarda biɗa ce haka muke buƙata. To sai mu koma wata kotun ta daban mu ji a biɗa akwai mai kyau ko babu mai kyau. Sai manzo Allah ya ce kullu bid'atin, to kuma ya za a samu mai kyau ta shiga ciki? Ba za a samu mai kyau ba. Kaga abubuwa ne masu sauƙi inda al'ummar musulmi za su hutar da kansu, inda malamai za su hutar da kansu, su je su karkaɗe wa littattafansu na tarihi kura, su tuntuɓe su yaushe aka fara maulidi. A lokacin annabi za su samu ba a lokacinsa ba. To annabi ya yi shekaru 23 na wahayi, maulidi bai zo ba. To a lokacin khulafa'ur rashidun shekaru 30 aka yi tsakanin Abubakar da Umar da Ali suna mulki shekaru 30, ko ba a lokacin su aka yi maulidi ba. To da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba a yi maulidi a zamanin su ba. Kaga ga shekaru 23 na wahayi, ga shekaru 30 na khilafa wanda ake kira khilafatun nubuwa, halifanci irin na annabta, salon gudanar da mulki makamancin na annabi, haka fa ake ce masa khilafatun nubuwa. Shi yasa annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Idan aka yi wannan kaga shikenan sai a daina rigima. Kaga a lokacin nan duk wani wanda bai karatu ba shi an hutar da shi ya koma gefe ya zama dan kallo. Wanda ya karatu sai ya zo tattauna me ya karanta ya faɗa ji. Shikenan kaga an huta, ba wata rigima. Amma menene za mu yi ta rigima akan abin da ba buƙatar rigima? Shi ilimi ba a cewa su wani sun fi yawa, su wani sun fi shekaru. A'a, yadda ilimi ke su wani sun fi hujja, su wani sun fi dalili. To wannan haka ilimi yake. Sannan in za mu yi wa kanmu adalci, in muka ɗauki littattafan da muke koyon ilimin addini da su a gida a matakin ilimi na farko, ahalari, Ismawi, sai Izziya, sai risala, sai askari, sai muktasar. To mu buɗe waɗannan littattafan wanda ba abin da suka bari na koyar da abin da ake kira fiqhul ibadat wal mu'amalat face sun ambace shi. Duk abin da yake ibada sunan shi to sun ambace shi, sun masa babi. To sai mu ɗauka mu bi babukansu da fasali fasalin da ke cikin su ɗaya bayan ɗaya.
Magani shin akwai fasali da yake magana akan maulidi? Wallahi tallahi babu, wallahi babu. To wannan tunda waɗannan littattafai su suke koyar da ibada, in muka ce ibada ne ba su kawo ba, to me yasa ba su kawo ba? Ilimin su bai kai su gano ibada ce? Sun ɓoye ilimi ne? Ko mantawa suka yi? Mantawa suka yi, su duka duk suka manta ba su kawo ba. Ko kuma abin ba ibada ba ne su a fahimtar su shi yasa ba su kawo ba. Dole mu ɗauki ɗaya cikin wannan. Ko dai mu ba su uzuri mu ce ayya maulidi ibada ne amma manta suka yi. Ko mu ba su uzuri mu ce a'a, wato karatun su ne bai kai ba, don haka ba su kawo ba. Ko mu ce ɓoye ilimi suke da gangan suka yi. Ko mu ce abin ba ibada ba ne ba. Ta ga abin ne mai sauƙi shi ma wannan. To amma mutane ba sa son abu hanyoyi irin waɗannan wanda za a ware abubuwa a hankali a natsi. Sun fi son hanyoyi na hargowa da tayar da hankali, wanda wannan ba zai ba al'ummar musulmi abin nan ba. Sannan idan muka koma ta tarihi, mun tashi mun ji iyaye da kakanninmu suna faɗa. An haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin watan Rabiul Awwal 12 ga wata. To, ita wannan maganar a tarihi din ita kaɗai ce ko akwai waɗansu maganganun banda ita? Sannan ita ɗin an bi hanyar sahihanci ta inganta ko tana buƙatar bincike? In ka bi tarihi sai ka samu cewa maganganu aka yi wajen guda 4 zuwa 5 akan yaushe aka haifa Annabi. Wanda suka ce cikin watan Rabiul Awwal su suka fi yawa, amma kuma ba su haɗu ba, bakin su bai haɗu ba akan cewa ranar 12 ga wata ne. Waɗansu sun ce ranar 8 ga wata ne, waɗansu sun ce 12 ga wata ne, waɗansu sun ce 20 da wani abu ga wata. To ya zan mu tantance? Waɗanda suka zama suka rushe suka ce gaba ɗaya ba a cikin Rabiul Awwal aka haifa Annabi ba, cikin watan Rajab ne. Menene wannan ke nunawa? Idan ranar haihuwar tana da alaƙa da wata muhimmiyar ibada, da an yi ijma'i akan ta yadda aka yi ijma'i akan daren da aka shar'anta sallah. Ba wani wanda yake da wani sabon ra'ayi na cewa ba a daren Isra'i aka shar'anta sallah ba, duk cikin malaman addinin musulunci. Ba wanda yake da wani ra'ayi na daban cewa ba a shekara ta 2 bayan hijira aka shar'anta azumi ba, duk cikin malaman musulunci. Amma masana tarihi suka sha bamban dangane da rana da watan da aka haifi manzon Allah. Saboda mai? Saboda babu wata ibada da Ubangiji ya shar'anta wa mutane su yi a wannan ranar, cewa su yi kaza ko su bar kaza. Ina fata an fahimta. Dan inda akwai wata ibada sananniya to za a yi ijma'i akan ranar, to amma sai aka sha babba. Kaga dukkan waɗannan ya'yan uwa ababai ne na kallo. Sannan wani abu da mutane suke cewa abin da yake sa ake yin maulidi shine son annabi. Wannan abu ne wajibi mutum ya so annabi. Hasali babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake son manzon Allah. Duk makiyin manzon Allah babu shi ba aljanna. To amma babu alaka da juna tsakanin son annabi da yin maulidi, kwata-kwata babu alaka da juna. Domin idan ka ce babbar alamar son annabi shine yin maulidi, wato kenan wanda bai maulidi ba baya son annabi. A nan kana so ka ce da Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba sa son annabi. Sahabbai gaba ɗaya ba sa son annabi, da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal duk ba sa son annabi, domin a tarihi ba su taɓa yin maulidi ba. A kenan babu alaka tsakanin san annabi da me? Da maulidi. Abin da yake da alaka tsakanin san annabi da shi shine bin dokokin da annabin ya zo da shi. Wannan kan yana da alaka da san annabi. Yin sallah akan kari, yin azumi, yin aikin haji ga mai iko, sadar da zumunci ga mai iko, kare haƙƙin mahaifa, kare haƙƙin matarka da 'ya'yanka, tausayin bayan Allah, girmama na sama, jin tausayin na ƙasa da kai. Wannan shi ne ke da alaƙa da san annabi. Duk mai san annabi zai kiyaye waɗannan, wanda baya san annabi kuma za a ga yake kiyaye waɗannan.
Fitar da zakkar dukiya, duk mai san annabi za a ga yana yi, wanda ba san annabi za a ga yake fitarwa. Jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa, duk mai san annabi zai yi, wanda ba ya san annabi ko baya yi. Amma san annabi baya da alaka da maulidi, ko alaka ta kusa ko alaka ta nesa. Domin in har mutum ya ce wannan na da alaka da shi, to zai samu matsala da dama. Zai ga manyan bayan Allah da suka wuce baya a tarihi, wato ba su yi wannan ba. Sannan san annabi baya da alaka da mazhaba. Kar ka taba da cewa kamar a maliki yanzu an yadda a yi maulidi, kamar yadda waɗansu na ji malami, wani malami yana kautar da alaman, sai ce ai duk waɗanda suke takar a yi maulidin nan za ka ga irin waɗanda suka je suka yi karatu ne a Saudiya, sun je sun jiyo fatawoyi na mazhabin Imam Ahmad dan Hanbali, mu kuma nan gurin mazhabin Imam Malik ne. To kaga wannan ba wani sabon jahilci ne fil, domin cikin wanda suka fi kowa faɗa da maulidi su ne 'yan malikiya. Idan ka ɗauki littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin Al-I'tisam, ya yi kace-kace da masu yin maulidi, kuma ɗan malikiya ne. Al-Imam Al-Fakihani, waye bai san shi ba a malikiya, ya yi kace-kace da maulidi kuma ɗan malikiya ne. To kaga a nan gurin ba alaƙa tsakanin san annabi da maulidi da mazhaba. Ita maulidi wata bid'a ce, ba mazhaba bace ba. A iya dan malikiya yi ta, dan shafi'iyya yi ta, dan wani wuri yi ta, tunda bid'a ce. Saboda haka dai waɗannan al'amura ya ƴan uwa, kasancewar muna cikin watan su, na ga cewa ya kamata alal kalli in ba mu haske a kansu, mu tattauna su a natse ba tare da tayar da kura ba, don alal kalli mu gane bakin zaren inda al'amura suke nufa. Waɗansu kuma kawai idan sun ga ana yi a wata ƙasa sai su ce ita ce hujja. Dan an yi abu a Makka ko a Madina ko a Morocco ko a Egypt, baya abin baya zama addini sai in ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka mutane na sa iya yin kuskure ko su daidai, mutanen Madina mutane na sa iya yin daidai ko su yi kuskure. Hujja shine abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, ba abin da mutanen Makka ko mutanen Madina suka yi ba, ba abin da mutanen Morocco ko mutanen Libya ko mutanen ƙasar Masar ko ƙasar Iraki suka yi ba. Wannan duk waye a addini ya san haka, ya san Allah bai mayar da makomar mu ta zanto wani gari ba, ya mayar da makomar mu cikin littafinsa, ya mayar da makomar mu wajen bin sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. To idan mun fahimci wannan sai mu huta huta mai yawan gaske. Kuma duk wanda yake son ya zanto cewa sai ya tuna da annabi, wannan kam wajibi ne tunawa da annabi. Amma tunawa da annabi ba ta takaituwa da rana guda ɗaya a shekara, ta yadda in ranar ta wuce kuma ka manta da annabi. Gaba ɗaya awa 24 ɗinka kana tuna da annabi. Za a yi kiran sallah guda biyar a yini, cikin kowane kiran sallah in kana bin hadisin manzon Allah abu guda biyar ake neman ka da yi. Abu na farko, maimaita kalmomin da mai kiran sallah ke maimaitawa, tunda manzo Allah ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul illa fi qawlihi hayya 'ala salah hayya 'ala falah, nan za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Wajen hayya 'ala salah da hayya 'ala falah za ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Abu na biyu, ana gama kiran sallah manzo Allah ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Sai ku yi mun salati, duk wanda ya mun salati da Allah zai masa goma. Shine ana gama kiran sallah, bayan ka maimaita abin da mai kiran sallah yake maimaita kun kare, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim har zuwa ƙarshe. Daga nan sai ce summa sallallahu liyal wasila, sai ka roƙa wa annabi wasila. Yace fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah fa arju an akuna ana huwa. Wasila wani matsayi ne cikin aljanna, an yi shi dan mutum ɗaya, ina fatan in zama ni ne shi, inji annabi. To shi ne sai ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Anan hadisi ya tike qarashan warzuquna tilawatahu innaka la tukhlifu al-mi'ad, warzuquna ka shafa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wannan da'ifi ne, mutum zai takaita akan wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ba abu uku kenan ba. Abu na huɗu shine sai mutum ya rubutu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula.
Shikenan, abu na huɗu kenan. Abu na biyar, a lokacin sai ka ɗaga hannu ka roki Allah wata buƙatar ka. Dan annabi ya ce duk addu'ar da mutum ya tsakanin kiran sallah zuwa iqama, wannan ratar lokacin ba a mayar da ita, karɓaɓɓiyar addu'a ce. Shine Ibn al-Qayyim a cikin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib ya ce duk tataccen Ahlus sunna zai lazunci wannan. To kaga suna da annabi har sau nawa yanzu a lokacin kiran sallah kawai so biyar zaka yi waɗannan ababai guda biyar. Kuma ga shi lokacin daban-daban, lokaci da juna. Ga zikirin safe, ga zikirin yamma, ga zikirin kwanciyar barci, ga zikirin tashi daga barci, ga zikirin shiga gida, ga na fita daga gida, ga na shiga masallaci, ga na fita, ga na shiga ban ɗaki, ga na fita, duk kana tana da annabi. Ai zai zama abin kunya ka ɗauka cewa wai sai a shekara ka sana shi so ɗaya shine ranar maulidi. Magana ta ƙarshe wadda akan ta zan tsaya tun lokaci yayi. Dan mutum ya ce da kai shi duk da haka maulidin nan shari'a ne, sai ka tambaye shi, to da Allah me zan yi dan maulidina ya zama sahihi? Ai a sallah dai an san me ake yi. A tsaye za ka karanta Qur'ani, Fatiha da sura, a ruku'i za ka yi tasbihi, ka dago daga ruku'i ko abin da za ka yi, ka tafi sujada ko abin da za ka yi, har ka gama. To shi maulidin me zan yi? Yaya zan yi? A wani lokaci zan yi? A wani wuri zan yi? Me zan yi a maulidi? Karatun Qur'ani zan yi ko da la'ilu ko ishiriniya ko wata waƙa zan tsara yanzu ina karanta a lasifika mutane suna ji suna kuka, ko tarihin annabi zan karanta a wajen, ko kuma in yi abin da na ga dama? In ibada ce, in ibada ce, yan sallah a ce ka karanta abin da ka ga dama a sallah, sai an tantance maka. To me yasa maulidi ba a tantance ba? Saboda haka yanzu ba daga Allah ko manzon ba. Shi yasa idan gardawa za su yi maulidi sai su kwana suna tukuri su yi karatun Qur'ani. Idan waɗanda suke ba su iya karatun Qur'ani ba ne sai su nemi dala'ilu. Idan waɗanda ba su iya dala'ilu ba ne sai su ɗauko ishiriniya. Khalilai yahuja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi muta. Shikenan su karanta wannan iyayensu. To kaga babu yanda za a yi haka kawai a ƙyale ka ibada kai abin da ka dama, sai an tantance me za ka yi. Sannan yaya zan yi maulidi? A cikin jam'i ko ni kadai? Sallah da Allah ya ce mu yi a cikin jam'i, in mun rasa mu mu kadai. Azumi ko na gari duka ne, ba yadda za a yi maka yi azumi kai kadai, sai fa in ka sha saboda wani uzuri to sai karama. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan ka sha kenan saboda wani dalili. In ba haka ba azumi ibada ce ta gari duka. Aikin hajji ma baka iya kai kadai sai da jama'a. To shi maulidi yaya zaka yi? Ya halatta kai kai kadai ko sai da jama'a? Wanne ya fi lada? Sallah da yan an yi zabi ta fi lada. To maulidi bai in kai kai kadai ya fi lada ko kuma sai kai da jama'a? Kuma jama'ar daga nawa za su fara? Adadin numbers na mutane. Kaga da ababai ne ba su sauƙi. Sannan a ina zan yi? Mafi ladan sallah ta farilla ita ce wadda aka yi a masallaci. Mafi ladan sallan nafila ita ce wadda aka yi a gida. To shi ko maulidi fa, mu je mu yi shi a masallaci ko mu yi a ƙofar gida ko a wani ɗakin taro ko duk inda aka yi ya halatta. Kara zube. Kaga duk waɗannan ababen tambaya ne. Sannan wanne ne lokaci mafi falala na mai bikin maulidi? Ya yi daddare ko ya yi da rana? Ya yi da hantsi ko ya yi da tsakiyar rana ko ya yi da azahar ko ya yi da la'asar likis ko bayan magariba, ko kuma kawai ta ci barkatai? Wancan ya yi da safe, wancan ya yi da rana, wancan ya yi Lahadi, wancan ya yi Asabar, wancan ya yi da hantsi. Ibada haka take ta ci barkatai zai yi. Sai uzuri ya kama da watan ya zo ban yi ba, zan yi kaza'i ko kuwa? Kaga duk a ibada akwai waɗannan ababen, dan Allah akwai su ko babu? Kaga ababai ne a natse, in ƴan uwanmu za su yadda mu tattauna da su a hankali sai mu gano bakin zara. Amma waɗansu su ce tun da su sun girma, ku yara kar ku yi magana, sai dai kawai in manya sun yi magana to kar a yi musu musu tun da manya ne su. A ba a yin addini a haka, musulunci ake ba wani addini na kiristanci ba da wani kawai zai tsaya shi kaɗai ce duk kun zai ido.
Sai lokacin da ya ga dama ya ce ku buɗe. Manzo Allah bai taɓa cewa mutane haka ba. Musulunci muke yi, babu ra'ayi a ciki. Da haka ya uwa, wannan shine abin da tun da dai kuka ƙyale na kuka ce in faɗa abin da na shiryo, to da na wayawaya na ga cewa cikin watan Rabiul Awwal muke yanzu, ana nan ana ta bukukuwan maulidi a ko ina, sai na ga cewa ya kamata mu ɗauke shi mu tattauna a kansa a tarihance, a ilmance. Tarihi ya nuna mana yaushe aka fara. Kun ji lokacin da aka fara. Duk wani mutumin da ya fi kowa falala da kirki a duniya sai da ya wuce kafin a fara maulidi. Dan karni mafi tsadar karni shine guda uku. Manzo Allah sai khairun nasu karni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Ajin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina shine mafi tsadar mutane. To ba a fara yin maulidi ba a zamanin su, ba su yi maulidi ba. In ka ce ba a san annabi ga wanda bai bata wannan, kana nufin ba sa san annabi. Kaga lokacin da aka fara, wanda suka fara yan bid'a ne, su ne daula ta Fatimiyun ko wani jahilin sarki al-Malikul Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari. To kaga abin da yake ga inda ya faro asali. Yanzu wanda yake sanya more zai iya cewa a'a, wannan abin da Ja'far ya faɗa ba haka ba ne, ga yadda abin yake a ilimi, annabi ne ya fara yi, ga rana, ga adadin mutanen da ya da su. To amma ba za su iya wannan ba. Ni na tabbatar ba wanda zai iya wannan a ilimance. Yayan uwa, na tsawaita muku sai ku yi haƙuri. Abinda na faɗa zama daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Wannan ne kuskure kuma Allah ya yafe mun kuskure na, Allah kuma ya ganar da mu kurakuran mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.